Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Tijjani Abdullahi Asase. Kamar yadda na samu labari cewar yau an tashi da wasu maganganu akan cewar wani ibtila'i ya faɗa wa akan wai yaro na, ko wasu kuma suka ce wai ni na yi accident na rasu, wasu kuma suka ce wai an shiga gidana an yi wani abu, wasu kuma suka ce wani abu ya faru da yaro na Sadauki. To gaskiya duk ba haka ba ne. Lafiya lau haka, babu wani matsala da ta faru da ni. A gane, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma na gode wa abokanan sana'ata da suka ɗaga hankalinsu akan abin da suka ji na mummunan abu ya faru da ni, suka dinga kira na a waya akan matsala. To na gode wa 'yan uwa, na gode wa abokanan arziki, amma ni dai da ni da iyalina lafiyar mu ƙalau. Na gode, Allah ya saka da alheri. Na ku Tijjani Abdullahi Asase. Thank you.
Wani abu ne wanda kullum yake kan hanyarsa ta zuwa amma kuma bai zo ba?
To sunana Muftahu Biliya Abubakar. Da farko abubuwan da ake ta mana alƙawari su za su zo, za su zo, ba su zo ba dai kin ga rayuwar da muke a garin nan dai ko? In ka haska ni za ka gani ga na haka dai mutum ne ni da hankali na, amma ban da hankali.
To ina jin ka.
To ko ba haka ba. Kullum cewa ake za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, amma ko masu kawo wanne ba ta kawowa ko ya aka yi dai Allahu alam. Gashi dai muna ta rayuwa dai mutu kwakwai rai kwakwai.
Idan na fahimci ka da yake nan yanzu kuna cikin damuwa.
Eh, a da damu muke wallahi, damuwa tana damun mu.
To menene yake damun ku haka?
To mai ma baya damun mu, komai ma damun mu yake. Gashi in ka fita wajen neman ma sai a hankali, yadda kake zuwa da ka dan samo na kashewa, yanzu kin gan mu dai a gida gashi Monday ce amma ba inda muka je.
To yanzu kuma menene buƙatar ku?
Buƙatar mu kawai a samu dai a dan saki bakin aljihun nan kowa ya samu ya dan sarara, amma ana cikin wani hali ko ba haka ba. A bubbuga kuɗaɗe da yawa kawai a raba tunda.